نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 19 ga watan Jumada al-Ula, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 10 ga watan 11 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Shaykhul Islam Abu al-Abbas Taqiyuddin Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 90. An mun kai 90? Masha Allah. Malam ya ce wa kullu man khalafa ar-rasula la yakhruju 'an adh-dhanni wa ma tahwa al-anfus, fa in kana mimman ya'taqidu ma qalahu wa lahu fihi hujjatun yastadillu biha, kana ghayatuhu adh-dhann alladhi la yughni min al-haqqi shay'a, كاحتجاجهم بقياس فاسد أو نقل كاذب أو خطاب ألقي إليهم اعتقدوه أنه من الله وكان من إلقاء الشيطان. وهذه الثلاثة هي عمدة من يخالف السنة بما يراه حجة ودليلا. مالتي وكل من خالف الرسول، دون وند يسابع ومن زن الله صلى الله عليه وسلم، لا يخرج عن الظن، ba zai fita daga zato da shaci faɗi ba, wa ma tahwal anfusu, da abin da zukata suke so, da wato da san zuciya. Fa in kana mimman ya'taqidu ma qalahu, idan yana ya kasance yana kudirce abin da yake faɗa, shine aqidar sa, walahu fihi hujjatun yastadillu biha, har ma yana da hujjar da yake kafa hujja da ita, kana ghayatuhu dhanna, matuƙar ƙurewarsa shine zato, allazi la yughni min alhaqqi shay'a, wanda baya wadatar da komai dangane da gaskiya. Kahtijajihim bi qiyasin fasid, kamar su yi hujja da wani qiyasi wanda yake lalatacce, aw naqlin kadhib, ko wata riwaya ta ƙarya, aw khitabin ulqiya ilaihim, ko wani zance da za a jefa musu, za a saƙa musu shi a zuciya, taqaduhu annahu min Allah, su zaci cewa wannan waswasin daga Allah ne, wa kana min ilqa'i shaytani, wanda kuma wannan daga jefawar shaytan ne, wato waswasin shaytan ne. Wa hadhihi thalatha, waɗannan abubuwa uku, hiya umdatu man yukhalifu sunnata, shine ginshikin madogarar wanda yake saba wa sunna, hujja ne kuma dalili ne. Mala yana ƙarin bayani akan faɗar Allah subhanahu wata'ala, in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfus wa laqad ja'ahum min rabbihim al-huda. Allah yana magana game da mushrikai masu bautar wani Allah ba Allah ba, masu faɗa da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Allah ce ba komai suke bi ba illa ɗabi'ar za ta zanto haka ne, la yakhruju illa min adh-dhanni, ko la yakhruju an adh-dhanni, ba zai fita daga shaci faɗi ba, ba zai fita daga bin zato ba, wa ma tahwa al-anfus, da bin san zuciya. To duk abin da zai riƙe ba zai wuce zace-zace ba, da shaci faɗi da tatsuniyoyi, sai kuma san zuciya ƙarara, yana ganin gaskiya ma ya kauce mata. Fa in kana mimman ya'taqidu ma qalahu, in ya zanto abin da yake faɗa yana faɗar sa ne har zuci, Wato ita ce aqidarsa. Walahu fihi hujjatun yastadillu biha, har ma yana da hujjar da zai ce bari ya kafa hujja akan ƙaryar da yake kai wadda ta saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna gayatahu, to magariyar tikewarsa, ƙololuwarsa shine azzan. Kaje ya kama shaci faɗi, ba wata hujja ƙwaƙƙwara da zai iya kawo maka, sai dai zace-zace da kame-kame. Allazi la yughni min al-haqqi shay'a. Zato kuma irin wannan wanda ba shi da madogara, ba shi da makama, la yughni min al-haqqi shay'a, baya amfanar da komai dangane da gaskiya. Ba ta yadda za a yi gaskiya ta tabbata ta hanyar irin wannan shaci faɗi, maganganun molanka, babu aya, babu wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan ɗabi'a ce ta dukkan wani wanda zai bar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, saboda abin da ya zo da shi shine gaskiyar. Idan dai ka bar gaskiyar, to abin da zaka shiga ciki shine rudani. Ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Tunda har mutum ya saki gaskiya, to kare cewa zai samu nutsuwa kuma ba zai samu nutsuwa ba. Gaskiyar ɗaya ce, ko dai ya riƙe ta ko ya shiga rudani, shiga kame-kame, ya shiga wasu 'yan maganganu da za su zubar masa da mutunci. Ko ya riƙe gaskiya ko kuma ya shiga irin wannan dambarwa marar ma'ana. La yughni min al-haqqi shay'a, irin wannan kame-kamen da ba zai iya amfanar masa da komai dangane da gaskiya ba. Shi ne malam ya ce ka ihtijajihim bi qiyasin fasid. Tunda babu aya ba hadisi, to sai a shiga kwatance kwatance. To wajen kwatancen ma sai a yi mummunan kwatance, lalataccen kwatance, wanda ba zai iya tabbatar da gaskiya ba. Shi kansa mai yin kwatancen kamar yana tallar hankalinsa ne ga mutane, yana gaya wa mutane cewa da ɗan motsi a hankalinsa, saboda inda ba don haka ba wannan kwatancen bai kamata ma ya kawo shi ba, saboda ɓacinsa ya bayyana a fili. Amma idan mutum ya bar gaskiya, to babu ramin da ba zai faɗa ba, babu taskon da ba zai gani ba. Saboda haka ko dai ya shiga kame-kame yana ta wani kwatance-kwatance iri-iri na banza, shine qiyasin fasid. Aw naqlin kadhib, ko kuma ya dinga kawo wasu ruwayoyi na ƙarya da aka ce ka nuna inda aka ruwaito wannan maganar, babu. Ina ka karanta, ina hadisin da ya kawo wannan maganar, babu. Ko kuma in ya tashi ya kawo rubabban hadisi, rubabban hadisi da tuni malamai sun riga sun yi bayani a kansa tuntuni, sun yi gunduwa gunduwa da shi, amma shi sai zai zaƙulo shi ce zai kafa hujja da shi, kuma ya dage ya ce ai ana kafa hujja ma da ƙarya. In aka tabbatar masa da cewa ƙarya ce, sai ce ai ƙaryar ma ana kafa hujja da ita. Kaji ina ƙarya ta zama abin kafa hujja? An ji wanda suke cewa ai in dai darajar manzo Allah ne ko ƙarya ce ai. Kaga wannan cin mutuncin manzo Allah ne, to cin mutuncin ma'aiki ne ka ce da ƙarya ce ake bayyana darajarsa. Duk wanda aka ce ana bayyana darajarsa ta hanyar ƙarya, kamar ana so a ce baya da darajar ne, shi yasa ake ƙirƙiro da ƙarere ana kawo masa. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wadatu ga barin wannan yaban da Allah subhanahu wataala ya masa alqur'ani gurare daban-daban, da yaban da ya samu daga dukkan waɗanda suka rayu tare da shi ya ishe shi daraja. Saboda haka baya buƙatar sai ka yi ƙarya saboda ka fito da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa Allah wadare da wanda za su yi masa ƙarya. Kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Hadisi ne mutawatiri, sahabbai da dama sun rawaito wannan hadisin, wanda duk ya min ƙarya da gangan to ya tanadi zaman gurin zaman sa a wuta. To wanda aka ce tanadi gurin zaman sa a wuta shine zai ce zai yi bayanin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine malam ya ce to sai ko dai kaga tunda sun bar abin da manzo Allah ya zo da shi, ko dai su shiga kame kame suna ta kwatance kwatance lalatacce kiyasi mara kan gado, aw naqlin kadhibin, ko su ta kawo ruwayoyi na ƙarya da tuni malamai sun riga sun yi bayanin cewa wannan abubuwan ba su tabbata ba, ba su inganta ba. Aw khitabin ulqiya ilaihim i'taqadu annahu min Allah, ko kuma wani zance da zai lansa a zuciyarsu sai zaci cewa wani fatahi ne Allah ya musu, wani buɗi ne suka samu. Saboda haka sai ya fito ya ce je Allah ya masa fatahi, Gashi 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 gashi, sai shiga ba da wasu labarai na ƙarya da wofi, na banza da wofi. Saboda haka ya dinga zaton cewa wannan daga Allah ne. Shine abin da suke cewa kashafi, al-mukashafa. To Allah ya yaye musu hijabi, sun gano abubuwa na haƙiƙa, sun gano haƙa'iƙo, wanda kuma duk wani tarkace ne daga shaiɗan. Shi ne malaka cewa kana min ilqa'i shaitan, shaiɗan ne yake jefa musu, yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurura, wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Ce to waɗannan abubuwa uku su ne madogarar waɗanda duk suka saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka saba wa sunna. Fa hadhihi thalathatu hiya umdatu man yukhalifu sunnah. Wanda yake saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan shine madogararsa, ko dai wani kwatance na banza, ko kuma wata ruwaya ta ƙarya, ko kuma wani waswasinsa da zai ce kashafi ne aka yi masa, fatahi ne aka yi masa. Ce to ba sa wuce waɗannan abubuwa guda uku, su ne madogaransu, kuma da su suke hujja. Kuma duk wanda ya buɗe idon sitar ya dubi yadda tafiyar su take zai ga haka. Daga kwatance-kwatance sai a yi ta kawo wasu wayoyi na ƙarya da wofi wanda ba su da asali, ba su da tushe, ko mutum kawai ya riƙa shaci faɗi yana cewa mukashafa ce aka yi masa. Malai ce to waɗannan su ne hum da su. Imma an yahtaja bi adillatin aqliyatin wa yadhunnuha burhanan wa adillatan qat'iyya. Ce ko dai ya kafa hujja da dalilai na hankali da zai cewa hujja ce ta yankan shakku, burhan ne aqli wanda baya iya karɓar, wato wanda babu sofanan shakka ko kokonto a cikinsa, babu ihtimal na kokonto ko kaɗan a cikinsa, shine al-burhan. Ya kawo wasu hujjoji da hankali ya cewa wannan hujjar hujja ce ta yankan shakku, wa adillatan qat'iyya, dalilai ne na yankan shakku. Saboda haka ya samu dalilin da zai kafa akan abin da yake kai. Da shi ne zaka samu ahlul kalam mutakallimin, al-falasifa da al-mutakallimin, wanda suka tafi matafiyar da ta saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da sauran magabata na ƙwarai. Za ga cewa sun shiga cikin haƙƙin Allah subhanahu wataala da sifofinsa. Maimakon su yi hujja da Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su yi watsi da su, su ga cewa waɗannan ba za su iya ba su hujja ƙarfa ba, saboda suna ganin duka lafuzzan da Alƙur'ani ya yi magana da su ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo da su suna iya karɓar tawili. Saboda haka akwai ihtimal na tawili a cikinsu, don haka ba za su zama hujja qat'iyya ba. Don haka abinda zai zama hujja qat'iyya ta yankan shakku shine dalili na hankali, shine dalili na hankali, al-istidlal al-aqli. Saboda haka sai su shiga kawo dalilai na hankali wanda ta hanyar waɗannan dalilai suke korewa Allah sifofinsa, suke korawa Allah sifofinsa, kamar da falasifa da mu'tazila da sauran almutakallimuna suka yi wajen korewa Allah sifofinsa. Da haka sai su dinga kawo hujjoji na hankali kuma su zaci cewa hujja suka kawo. Malai ya ce wa takunu shubuhatin fasidatin, amma waɗannan dalilai da suke kawo duk shubuhohi ne marasa kyau, murakkabatan min alfazin mujmala, wanda aka haɗa su da lafuzza dunkulallu, wato lafuzza ne waɗanda suke a cure, a dunkule, a mulmule, wanda idan aka ce a fasa to za ga cewa a cikinsu akwai abin karɓa, akwai abin watsarwa. Wa ma'anin mutashabiha, da wasu ma'anoni masu kama da juna, lam yumayyiz baina haqqiha wa batiliha, mai kafa hujjar bai iya bambancewa ba, ko bai bambance tsakanin ma'anar da take da kyau a ciki ba da ma'anar da ba ta da kyau. To wannan za ka gan shi a cikin mutakallimun da yawa, ce suna korewa Allah sifofinsa, kamar da mu'tazila suke korewa Allah subhanahu wataala duka sifofinsa da sifanta kansa da su. Suna ganin cewa idan aka sifanta Allah da sifofin nan, to sifofin nan a'rad ne, a'rad ne, al'arad hadith ne, duk wani abu wanda yake yana zuwa ya tafi, za a gan shi, za a iya kuma zai kuma iya bacewa, suna kiran shi al'arad. Saboda haka su sifat ɗin a'rad ne, suna iya zuwa suna iya tafiya, Allah kuma baya canzawa. Suna hujja cewa la uhibbul afilin, Allah baya canzawa. To tunda har suna canzawa, su zo su wuce, su zo su gushe, to fararru ne. Idan aka sifanta Allah da su, to an sifanta Allah da wani abu fararre.
Sai zama akwai i'tiqadu hululul hawadisi fi Allah azza wa jalla, da suna garar mustahil ne, ba zai yiwu ba. To tunda haka ne ya kamata a kore waɗannan sifofi. Sannan kuma aka sifanta shi da su waɗannan sifofi, in ma dai ka yadda cewa kadima ne, wato daman can akwai su, kadimi ba ne, sun zama hadisai fararru. To kuma ka sifanta Allah da wani abu fararre, to ya zama shi ma wannan mustahil ne a sifanta kadimi da wani abu. Kira sifar sam'u, sifar basaru, sifar duk suka kore wa Allah waɗannan sifofi. Da wannan irin logic wanda suna Ibn Taymiyyah yake cewa abin nan ne, alfaz ne mujmala da ma'anin mutashabiha, ko su kore wa Allah waɗannan sifofi, sai wannan sifa idan ka sifanta Allah da ita kamar ka ce Allah yana da ajza, kamar ka ce yana da wato gaba gaba. Da ka ce yana da gaba gaba kenan zatinsa yana da buƙatuwa zuwa ga wani abu don ya cika kansa, kamar yadda kake da buƙata zuwa ga hannunka, zuwa ga ƙafarka don ka samu cikakken mutum. In ka rasa hannu ka rasa abin nan. Saboda haka suka ce Allah subhanahu wataala ba za a sifanta shi da sifa ba, domin in ka ce sifan nan wani juz'i ne a jikinsa, to ka ce Ubangiji subhanahu wataala yaftaqiru ila juz'i, kuma wannan juz'i din zai zama shine illar samuwarsa, shine fa'il ɗinsa, sai zama maf'ulan abin nan fa'ilan li maf'ulihi ko illatan li ma'luliha. To saboda haka sai suka kore wa Allah sifofinsa da wannan logic din. Irin wannan jumloli kalmomi ne waɗanda za a harhaɗa su domin su bada kamar kalmar jiha, jiha waɗanda suke kore wa Allah cewa ba za a ga Allah ba, ko ba Allah ba zai daidaita akan al'arshinsa ba, saboda in kai haka kai masa jiha, ka masa mahalli, ka masa bigire, ka masa guri. Sai ba za a ga Allah ba, tunda abin da za a gani dole sai in yana wani jiha, yana wata nahiya sannan iya ganin sa, ko gabas ko yamma ko kudu ko arewa ko sama ko ƙasa. To in kai wa Allah haka, to ka tabbatarwa da Allah jiha, tunda ka ce ana ganin sa. Saboda haka in kai baka yarda Allah ana yi wasu jiha ba, to ya wajaba ka yarda cewa ba a ganin sa, tunda butlanul malzum yadullu ala butlanil lazimi. Tunda har kai yadda za a gan shi, to yana da jiha. In ko baka yadda yana da jiha ba, to ba za a gan shi ba. To waɗannan su ne alfaz mujmala murakkaba da suke kawowa. Saboda haka sai su kore wa Allah, sai an kore masa jiha, an kore masa hayyiz. Don ka tabbatarwa da Allah istiwa alal arsh, ka tabbatar da cewa mutahayyiz ne, mutahayyiz ne. Wanda duk ahlus sunna sun kore waɗannan abubuwa da cewa sifofin Allah shine yake sifanta kansa da su. Allah shi ya san kansa da kansa, ba wanda zai iya sifanta Allah sai shi. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Sai ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Sai da ya kore wa kansa mushabaha misliya, cewa ba zai yi kama da kowane irin abu ba, sannan sai ba da kansa waɗannan sifofi, ce laysa kamithlihi shay'un, a lokacin gurin kuma ya ce wa huwa as-sami'ul basir, yana ji yana gani. Saboda haka kaga ashe ya sifantu da sifofinsa waɗanda suka ba su yi kama da sifa ta wani mahaluki ba. Ƙoƙarin korewa Allah sifofi yana faruwa ne yayin da bawa ya kwatanta Allah da wani halittarsa, sannan sai ya kore. Sai ƙwaƙwalwa ta kawo kwatancen sannan ta kawo korewar. Amma in da farko ma bata kawo kwatancen ba, to ba za ta yi ma tunanin korewa ba, tunda sai ka kwatanta ne sannan ka ce to bari ka kore abin da ka kwatanta. Saboda haka Ibn Abdul Bar yake cewa kullu mu'attilin mushabbih, dole zai kore wa Allah sifarsa sai ya kwatanta shi da wani abu. Aka ce tabarakallazi biyadihi almulk, biyadihi almulk, wanda mulki yake hannunsa, bal yadahu mabsutatani ma khalaqtu biyadayya. Ubangiji ya tabbatar da kansa sifofi, sifar hannaye biyu. To ba za ka kawo maganar korewa Allah sifar ba sai ka kwatanta shi da sifa ta wani mahaluki, sannan sai ka ce to baya da shi, saboda kai kana ga kana da shi, to bari ka korewa Allah ta shi, kar ku yi kama. To saboda haka duk wanda zai yi tashbih, duk wanda zai yi ta'tili, to sai ya fara tashbihi a kwakwalwarsa tukunna. To saboda haka a gurin ahlus sunna babu wannan. Shi yasa in suka kore abu, in suka ce Allah subhanahu wataala baya da jiha, baya da hayyi, sai a ce me kake nufi? Me kake nufi da wannan? Kana nufin Ubangiji subhanahu wataala baya gauraye da halittunsa, baya buƙatuwa zuwa ga wani abu na halittarsa, baya da buƙata ya yi hululi a cikin wani abu na halittarsa? In wannan kake nufi, to wannan gaskiya ne, gaskiya ne. Allah subhanahu wataala bai gauraye da halittarsa ba, Allah subhanahu wata'ala al-aliyu ne, al'a'la ne, mafi ɗaukaka ne, kuma ya daidaita a saman al'arshinsa, al'arshi stawa. Saboda haka alin ala arshi, sannan ba'inun min khalqihi, baya gaure da halittarsa. In wannan ma'anar kake nufi, to ma'ana ce mai kyau, amma kuma Allah subhanahu wata'ala da manzansa ba su tabbatar da wannan ma'anar da lafazin da kai amfani da shi ba, ka kore wa Allah jiha ko hayyiz da sauransu. Alqur'ani da hadisi bai zo da kore waɗannan lafuzza da kai ka kore ba. In kuma a kana nufin korewa Allah uluwinsa da daidaitansa a saman al'arshinsa, wannan kake nufi, to haza ma'anan batil, domin ya ci karo da abin da Allah ya tabbatar, manzansa ya tabbatar. To shine yake cewa sai su zeho wata kalma dunkulalliya wanda a ƙarƙashinta akwai ma'anoni daban-daban, wata ma'anar mai kyau, wata mara kyau. To irin wannan in suka tunkare ka da wannan kalmar dunkulalliya, sai ka ce me kuke nufi, me kuke nufi? To sai su yi bayani. In suka yi bayani, in wannan kuke nufi to ba haka ne ba, in kuma kaza kuke nufi to wannan ai gaskiya ne, amma kuma Allah da manzansa ba su yi amfani da wannan kalmomin ba wajen kore wannan ma'anar. Allah ya kore wa kansa kamanni, laisa kamithlihi shay'un, ya kore kansa kufi'i, lam yakul lahu kufuwan ahad, ya kore wa kansa sami, hal ta'lamu lahu samiyya. Saboda haka Ubangiji ya kore wa kansa dukkan wata kama da wani maluki, amma ba ta irin wannan salon da ku kuke amfani da shi ba, wanda yake ɗauke da wata magana mai harshen damo, tana ɗauke da ma'anoni guda biyu, ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau. In kuka turo wa mutum a haka a ƙunshe, abin a cure a ƙunshe, to wataƙila ya kore abin da yake gaskiya ne. To shi yasa Ibnu Taymiyya a cikin littattafansa zaka ga yana cewa sai an yi istifsali tukunna, istifsal, me kuke nufi da kaza da kaza? In ya ce kaza, a ce eh to wannan ai gaskiya ne, amma ba da wannan sigar Allah ya faɗe ta ba. In ya ce kaza yake nufi ba kaza ba, ce to ai wannan abin da kake ƙoƙarin korewa ƙarya ne. Saboda haka kalmomin da kai amfani da su kalmomi ne wanda ba su dace ba. Shine a nan yake cewa wa takunu shubuhatin fasidatan murakkabatan min alfazin mujmala wa ma'anin mutashabiha lam yumayyiz baina haqqiha wa batiliha, bai tantance tsakanin gaskiyar da ƙaryar ba. Kama yujadu mislu zalika fi jami'i ma yahtaju bihi man khalafa alkitaba was sunnah. Duk wanda yake saba wa alqur'ani da sunna zaka samu yana da irin waɗannan hujjojin, ya kawo wata kalma mai harshen damo ko wata kalma a cure a bulbule sai jeho maka ita. Saboda haka in ka tsaya ka ce to fasa i bayani me kake nufi da kaza, to anan ne zaka gano inda ya sa gaba. Ƙarshe sai ya faɗi wani abin da kai ka tabbatar gaskiya ne shi yake so ya kore, ko kuma ya faɗi wani abin da kai ma kana kore shi, amma ba ta wannan hanyar da ya bi ba. Innama ya ce innama yurakkibu hujajahu min alfazin mutashabiha, yana kafa hujjojinsa ne da wasu lafuzza masu kama da juna. Fa idza waqa al-istifsaru wat tafsilu tabayyana al-haqqu min al-batil. Yayin da aka ce a yi bayani dalla dalla, a fasa maganar dalla dalla, to shikenan sai kaga gaskiya ta bayyana, ƙarya ta fito fili. Wa hadhihi hiya al-hujjaju al-aqliyya, waɗannan sune hujjojin hankali. Shi yasa Ibnu Taymiyya ce duk wata hujja da wani mai saba wa alqur'ani da sunna zai riƙe, mabiyin hanyar bid'a, sawa'un hujja ce da yake tutiya daga alqur'ani ko hadisi, ko kuma hujja ce ta hankali, in ka tsaya ka kalli hujjar sai ga kansa take aiki, ba hujja ce gare shi ba, hujja ce a kansa. A cikin hujjar da zai bayar sai ka samu abin da aka rushe shi ne da shi a ciki. Wa in tamassaka al-mubtilu bi hujajin sam'iyya, in kuma wani maƙaryaci ya riƙe wasu hujjoji da yake ganin hujjoji ne na alqur'ani ko hadisi, sune hujjojin sam'iyya wanda aka ji daga alqur'ani ko daga hadisi. Fa imma an takuna kadhiban ala rasul, ko dai hadisin ya zanto daman hadisi ne na ƙarya. In ka bi diddigin hadisin zaka samu hadisi ne na ƙarya. To hadisai da ake ta'amuli da su a rubuce a cikin littattafan kundayen hadisai, tuni shekaru ɗaruruwa malamai sun gama bayani a kansu. Ba wani hadisin da za ka kawo sai dai in yanzu za ka ƙirƙiro shi. Shi ma in ka ƙirƙiro shi yanzu sun yi bayani a kansa, don sun ce duk wanda ba ya da asali a jefa wa mutum kayansa. Akwai hadisan da suke sababbi ne fil, tunda wasu suna halatta wa kansu ƙaryar, suna ganin wannan ƙaryar ma za su kusanci Allah da ita.
To ko ƙarya ce kai ƙirƙiro ta yanzu, malamai tuntuni sun yi bayanin cewa irin waɗannan maganganu marasa asali watsi ake da su. In kuma a'a a rubuce take, to kowane irin littafi ne aka rubuta ta, to zaka samu malamai sun yi bayanin ta, saboda al-isnadu min ad-din, laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Wani Abdullahi ibn Mubarak ke faɗa. Isnadin nan shine addini. In ka kawo magana, waye ya rawaito ta, da ci kuma daga waye ji? Ce Imam al-Bukhari, Imam Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da sauran malaman hadisi duka ba kawai suke zama a ɗaki su rubutu ba sai su rubuta hadisan manzo Allah. Sai ya faɗi malamin sa, kuma sai an san wane ne malamin nan, sai ya samu shaida ta malamai masana cewa eh, wannan amintacce ne, adali ne. To in gurin malamin ka ji, shi malamin naka gun waye ji? Shi ma sai an faɗi waye ji a gunsa. Eh, an tabbatar da cewa eh, akwai wannan malamin kuma wanda ya karatu a gunsa, shi ma kuma malami ne mai amana, mai gaskiya, ga tarihinsa dalla dalla, ga inda aka haife shi, ga waɗanda ya karatu a gunsu, ga inda ya girma, ga abubuwan da ya wa musulunci. To shi ma sai ya faɗi gun waye ji. Haka sai an dangana zuwa ga sahabi, zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sannan sai a karɓa. Amma ba haka kawai Buhari ya zauna cikin ɗaki ta rubuce rubuce ba, ya fito ya gaya wa mutane cewa na rubuta muku littafi, ku zo ku bi hadisa Annabi ne. Ka san wani mahaukacin haka yake zato. Wani zai ce kawai Buhari zama ya ta rubutu. Eh? Kafin Buhari akwai wasu da suka gabace shi, su ma kafin su akwai wasu da suka gabace shi, kuma da a wannan fannin Imam Bukhari yana da malamansa, cikin wasu daga cikin malamansa almajirai Imam Malik ne. Sannan shi ma Imam Malik yana da malamansa, su daga cikin malamansa almajiran sahabbai ne. To haka sanadin yake tafiya tun daga farko har zuwa ƙarshe, har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da zarar aka samu wata tangarɗa a cikin wannan sanadin, to sai a ji hadisi. Shi yasa al'ummu da suka gabata duka ba wata al'ummar da aka yi wa maganganun annabin ta hidima irin wadda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake ƙara tabbatar maka da yaƙini cewa lalle wannan shine manzo cikamaki na ƙarshe wanda babu wani manzo bayansa. Allah ya tsare hujjarsa domin ta ci gaba da kafuwa da tsayuwa akan halitta, akan bayi har zuwa tashin alkiyama. Allah subhanahu wataala ba zai kama bayansa ba sai ya tsayar musu da hujja. Hujja ba za ta tsaya ba sai an tsare addinin da Annabi ya zo da shi, ta yadda an karanta maka kaji, li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Bayan kaji hujja ta tsaya a kanka, saboda a ranar gobe kiyama baka da ta cewa. Saboda dukkan wani hadisi da zaka ɗauka a cikin Bukhari sai ya koro sanadinsa, sai ya faɗi malaminsa, Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi shine malaminsa. Waye Abdullahi ibn Yusuf? Wani malami ne da aka yi a guri kaza, a guri kaza, ya rayu a Tinnis a cikin ƙasar Masar, kuma yana cikin almajiran Imam Malik, ya yi tafiya ya je Madina, ya zauna halka Imam Malik, kuma an yabe shi an ce kaza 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 kaza. To shi daga waje ya ji daga Maliku. To waye shi Maliku? To shi ma sai an bi diddigi an san wane ne Imam Malik, Malik ibn Anas, Imam Daril Hijra, ga inda aka haife shi, ga inda ya girma, ga irin nagartar da aka san shi da ita da iliminsa. To shi Malikun ai bai yi zamani da Annabi, shi daga waye ji? Sai a ce maka daga Nafi'u ya ji, Nafi'u maula Abdullahi dan Umar. Waye Nafi'u ɗin nan? Maula ne, barar wato yantaccen bawa ne na Abdullahi dan Umar. Shi ya riƙe shi, shi ya tarbiyance shi har ya yanta shi, kuma yayi karatu ya zama ɗaya daga cikin manya-manyan malaman wato Madina a lokacinsa waɗanda ake ji da su. Su bakwai waɗanda ake alfahari da su a Madina a zamaninsa. To shi ma shi Nafi'un tunda bai zamani da Annabi, shi wa ya gaya masa? Abdullahi dan Umar. To haka fa dukkan hadisai haka ake bin daki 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 daki. Saboda babu wani suna da yake cikin isnadi wanda za ka sami tarihinsa ba. Ai abin ba wasa ba ne. Maganar da za a dangana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin wasa ba ne. Al'umma ba za ta yi sakaci a nan ba. Ba za ka zo kai yanzu a wannan karnin baka ce kafi al'ummar farko damuwa da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har kawai mutum ya yi share-share akan kujera yana share ƙarya. Saboda haka Ibn Taymiyyah yake cewa idan suka tashi kawo hujja Ta naƙali, fa imma an takuna kadhiban ala rasul, ko dai su kawo maganar da ƙarya aka yi wa manzon Allah, aw takuna ghayra dalatin ala ma ihtajja biha ahlul butul, ko kuma kaga cewa in ma ta inganta amma ba hujja bace akan barnar da suke ƙoƙarin su kafa hujja akan ta, ko kaga sun cewa sun kawo hadisin ƙarya, ko kuma a kawo hadisin da ba zai zama hujja ba, sai dai ma ya zama hujja a kansa, sai dai ya zama hujja a kansa. Wato ko dai ya zama ta fuskar sanadi bai inganta ba, shi da ya ce fal man'u imma fil isnadi, ko dai ya zama ta fuskar sanadi an duba an ga cewa a cikin sanadin akwai rawun da bai tabbata adali ba ne, ko a bai tabbata malami ba ne mai kiyaye abin da yake ya ji, ko a cikin isnadin akwai inqita'i, akwai gibi da aka samu, wane bai zamani da wane ba, ta yaya ya ce wane ya ruwaito, ta ina suka haɗu, waye ba shi. Saboda haka za a samu inqita'i, za a samu wato katsewar salsalar isnadi. Wa imma fil matni wa dalalati ala ma zakar, ko kuma a'a matanin sahihi ne ko aya ce ma ta Qur'ani, amma kuma ba ta ɗauke da ma'anar abin da yake so ya hujja da shi a kansa. Sai kaga ayar sun yi hannun riga da da'awarsa, ayar ta yi wani wuri, da'awarsa ta yi wani wuri. La iyaka ƙoƙari yake kawai sai ya bankaro ayar ta tafi ta goyi bayansa, ko ya bankara hadisin ya zama hujja ce da zai hujja da ita. To ya ce to hujjojinsu irin haka ne, in ta ɓangaren hankali ne sai ka samu ba hankalin a ciki, idan ta ɓangaren nassi ne ko ne ya zanto nassin da za su kawo bai inganta ba, ko kuma a'a nassin ya inganta amma kuma baya ɗauke da hujjar da suke ƙoƙarin su kafa da ita. Wa hadhihi al-hujjatu as-sam'iyya hiya hujjatu ahli al-ilm adh-dhahiri, ita ce hujjar da malamai suke hujja da ita a zahiri. To amma su ga yadda suke samun kansu idan za su yi hujja akan ƙarya da hujjar da take ruwaya ce ko kuma hujjar da take jinta akai, kamar aya ko hadisi. Wa amma hujjatu ahli dhawqi wal wajdi wal mukashafati, amma hujjar waɗannan masu zauki wanda suke danganta kansu da sufanci, waɗanda kawai mutum sai ya shaƙi iska abin da ya ga dama ya ce an gaya masa ko an masa wahayi ko ya ga annabi ido da ido ya gaya masa, ya wuce ma ya ce mafarki a'a, ko kuma zauƙinsa shi ya ji cewa wannan abin ya kamata ya zama addini kawai, saboda haka sai ya riƙa bautar Allah da wannan. Wal wajdi, da abin da ya ji a ransa kawai kawai abu ya faɗo masa a rai ya ji shi tare da shi, sai ya zama addini. Wal mukashafati, ko ya ce an masa kashafi, an yaye masa hijabi, saboda haka ya gano abin da wani bai gani ba, abin da babu shi a ayar alqur'ani ko hadisi. Wal mukhatabati, ko ya ce ya ji wani yana kiran shi cikin dare yana gaya masa cewa yi kaza yi kaza yi kaza addini ne. Fa inna ahlal haqqi min haula'i lahum ilhamatun sahiha, mutanen da suke da zauki mai kyau ko suke da wajdi mai kyau, ai akwai zauki mai kyau, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin rasulan. Kaga wannan zauki ne mai kyau, zauƙin wanda ya rungumi addini, ya rungumi Allah a matsayin ubangiji, shi kaɗai ne abin bauta, ya rungumi musulunci shine addininsa, ya rungumi manzo sallallahu alaihi wasallam a matsayin shine manzansa wanda ta hanyar shi zai karɓi sako. Kaga wannan abin da yake ɗauke da shi, abin da yake ɗauke da shi zauƙi ne mai kyau, saboda yana da dangantuwa da addinin Allah ingantacce, ko kuma ya samu wato halawa, ɗanɗano mai kyau, wanda annabi yake cewa arba'un man kunna fihi faqad wajada halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an yuqdhafa fi an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Kaga wannan halawa ce ta imani. To akwai irin su waɗanda kuma Allah zai iya wa ilhami, wato Allah kin sa musu wata fahimta kuma fahimtar ta zo ta zanta mai kyau ce. Kama fi sahihaini, kamar yadda yazo cikin sahihaini an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi yake cewa qad kana fil umami qablakum muhaddathuna, a cikin waɗanda a cikin al'ummomin da suka gabata a cikin ku akwai muhaddathuna, waɗanda ake masa ilhami, wato za su faɗi magana kuma ƙarshe sai ga magana nan ta tabbata.
Za su yi wani hasashe kuma hasashen sai zama gaskiya. An samu irin wannan da yawa a cikin al'ummomin da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Fa in yakun fi ummati ahadun fa Umar, in a cikin al'ummata an samu wasu to Umar na ciki. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa waɗannan muhaddathuna an fi samun su a cikin al'ummomin da suka gabata, saboda babu wanda risalarsa take cikakkiya kamar risalar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a cikin al'ummarsa za a buƙaci irin waɗannan mutanen da Allah subhanahu wataala zai ba su hangen nesa, zai ba su hangen nesa da za su yi wata magana ko su ba da wata shawara kuma ƙarshe kaga haka abin yake, shawarar tasu ta zanto daidai. Amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam risalarsa cikakkiya ce ta kowane ɓangare, in ka koma zuwa ga Alƙur'ani da hadisi zaka samu gamsuwa. Saboda haka sai ya zama muhaddathuna a ciki ba kamar al'ummomin da suka gabata ba, saboda ana da gamsasshen bayanai, ana da gamsasshiyar saƙo. Shi yasa ya ce fa in yakun fi ummati ahadun, wanda din ya nuna taqlil cewa a cikin al'ummar wannan ba su da yawa kamar yadda suke cikin al'ummun da suka gabata. Wannan kuma dan ya tabbatar maka da cikar risalar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Ba wai tawaya bace, dan a nuna maka risalar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikakkiya ce. Shi yasa waɗannan mulhamuna muhaddathuna ba su yawa a ciki ba. To in akwai wasu ɗan kaɗan ne irin su Umar radiyallahu ta'ala anhu, wanda an sha jin muwafaqat Umar, wanda zai ba da wata shawara kuma ƙarshe shawarar nan Alƙur'ani ya sauka ya tabbatar da ita. Wa kana Umar yaqulu, sayyidina Umar yana cewa iqtaribu min afwahil muti'ina, ku matsa kusa da bakunan mutane masu da'a, masu bin Allah, wato masu bautar Allah, masu da'a ga Allah, ku matsa kusa da bakunan su, wato ku tsaya kusa da su, ku riƙa sauraron maganganun su. Wasma'u minhum ma yaquluna, ku saurari abin da suke faɗa. Fa innaha tujla lahum umurun sadiqa, ana bayyana musu abubuwa na gaskiya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya sanya haske a zukatansu da kwakwalansu, suna magana abubuwa kuma suna tabbata ta hanyar maganganunsu. Wannan athar na Sayyidina Umar akwai shi a Sa'id ibn Mansur a cikin sunan ɗinsa da Abubakar al-Marwazi a cikin Kitabul Janaiz sun ruwaito shi daga Sayyidina Umar da lafazin lakkinu mautakum la ilaha illallah wa aqilu ma tasma'una min al-muti'ina minkum fa innahu yujla lahum umurun sadiqa. Sayyidina Umar yake cewa ku laƙanta wa mamatan ku la ilaha illallah lokacin da suka zo mutuwa, ku riƙa ambatan la ilaha illallah domin su ambace ta su cika da ita. Sannan kuma sai ya ce wa aqilu ma tasma'una min al-muti'ina, ku tsaya ku fahimci abin da kuke ji mutane masu da'a ga Allah, masu bautar Allah suna faɗa daga cikin ku, fa innahu yujla lahum umurun sadiqa, ana bayyana musu abubuwa na gaskiya. Ubangiji subhanahu wataala yana musu wannan gaban katar, suna magana kuma maganar ta zanto haka take. Wannan ita ce abin da ake kira firasa. Firasa wato hangen nesa. Ta firasa shine kana amfani da wasu alamomi da suka bayyana gare ka, wanda alamomi ne a ɓoye, ba kowa zai iya hango su nan da nan ba, amma kai sai Allah subhanahu wataala ya nuna maka su cikin ƙanin lokaci, sai ka gane wani abin da ba kowa ne zai gane shi ba. Wannan ita ce firasa. Shi ne ka hadisin Tirmidhi daga Abu Sa'id al-Khudri an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala ittaqu firasata al-mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku kiyayi firasar mumini, wato hangen nesansa, domin yana gano abubuwa da hasken Allah ne. To Allah yana sa masa haske a zuciyarsa da zai riƙa hango abubuwa. Wannan hadisi ne mai rauni. Tirmidhi ya fitar da shi kuma ya raunana shi, saboda a cikin salsalarsa akwai Atiya ibn Sa'id al-Aufi wanda malamai sun soki riwayarsa. Shi yasa Tirmidhi da ya ruwaito shi ya ce hadha hadithun gharib, hadisi ne mai rauni. An ruwaito shi ta hadisi ta hanyar sahabbai daban-daban. Akwai ruwayar Abu Umama al-Bahili da ita ma tana da rauni. Ruwayar Abu Umama al-Bahili, ina ji a cikin sanadinsa akwai Salih ibn Abdullah, Abdullah bin Salih, Abu Salih, wanda malamai sun yi magana akan ruwayarsa. Tana cikin Alkamil na ad-du'afa, Alkamil fi ad-du'afa na Ibn Adi. Haka nan akwai ruwayar Abu Huraira, ita ma tana da rauni. Ita ma ruwayar tana da rauni, ina ce akwai ta a cikin tafsir na Ibn Jarir at-Tabari.
Akwai ta a cikin tafsir na Ibn Jarir at-Tabari. Haka nan akwai ruwayar Thauban, akwai ruwayar Ibn Umar, ta ma tana da rauni. Akwai ruwayar Thauban, ta ma tana da rauni, dukkan su kuma raunin su mai tsanani. Dukkan su raunin su yana da tsanani, saboda haka hadisin ba zai tashi ba. Shi sa Sheikh Nasiruddin Albani ya kawo shi cikin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa. Lamba hadisi lamba 1820 21, 1821. Ruwayar Thauban ita ma tana cikin Ibn Jarir at-Tabari. Na'am. Amma firasa abu ne sananniya. Wannan aya, inna fi zalika laayatin lil mutawassimin. A cikin wannan abubuwan da Allah ya ambata na halaka waɗannan al'ummomi da ya faɗa, akwai ayoyi ga masu hangen nesa. Ga masu hangen nesa, malamai sun fassara mutawassimin da cewa su ne masu firasa, masu hangen nesa. Cikin wannan al'umma da yawa an samu irin su wanda za ka ga suna da irin wannan kunci, an samu ɗaiɗaiku waɗanda suke da irin wannan. A ta rana Sayyidina Umar yana tare da wani da ake kira Ka'ab ibn Sur. Sai wata mata ta zo, sai take gode wa mijinta, tana ta yabansa gaban Sayyidina Umar, ta yabi sallarsa da azuminsa da komai. Sai ta ɗan yi shiru, sai tashi ta tafi. Sai shi Ka'ab ibn Sur ya ce, ya amiral mu'minin, matan nan fa ƙarar mijinta ta kawo. Ce ya za ta zo ta yabi mijinta ka ce ƙararsa ta kawo? Ta ce ƙararsa ta kawo. Sai aka kira ta. Ce a kira ta, sai na Umar ya ce, to yi mata hukunci, yi musu shari'a da mijinta, tunda ka gane me ka fahimta daga wajenta, to sai ka yi shari'a. Sai ya ce mata, in kin je ki gaya wa mijinki, Allah subhanahu wataala ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Kaga biyu, uku, huɗu. Yace to kwanakinsa uku ya je ta azumin sa, amma in kwana ɗaya ya je wajenki. Sannan dararrakinsa uku ya je ta baccinsa, ya je ta ibadarsa kai. Dare na huɗu kuma ya je ya kwana a gidanki. Sai ta fita na murna, kaga ya gano matsalarta. Haka nan Shuraih al-Qadi, wata rana yana zaune tare da Amir ibn Shurahbil al-Sha'bi, sai wata mata ta zo tana ta kuka, mijinta yana cutarta, yana mata kaza, tana ta kuka gaban Shuraih. Shine sai da tafi, sai Sha'abi ya ce, matan da ganinta an zalunce ta, da ganinta wannan mijin nata zalimi ne. Sai da Shuraih ya ce, a haba, baka ga ƴan uwan Annabi Yusuf ba, waja'u abahum isha'an yabkun. Saboda ku kuka kadai ba zai san ta tana da gaskiya ba, mara gaskiya ba wani lokaci yafi kafewa da wannan kukan. Ya abana inna zahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina wa akalahu dhi'bu wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. To me ka rami kuma? Ba za ka yadda da mu ba ko da muna da gaskiya. Haka Muawiya ibn Iyas, wata rana wasu mata guda huɗu sun zo gabansa, wani abu ya kawo su. Bayan sun tafi sai ce ɗaya daga cikin matan nan tana da ciki, ɗaya kuma tana shayarwa, ɗaya kuma bazawara ce, ɗaya budurwa ce. Suka tambaye shi, ya kai ka gane? Ya ce ɗaya da take magana da ni tana ɗan ɗaga rigarta haka, to alama tana da ciki, ba ta son cikin ya fito, tana ɗan ɗaga rigarta. Shi na fahimci tana da juna biyu. Ɗayar kuma tana magana tana ɗan daddanne mamanta haka, tana shayarwa, saboda maman ya wataƙila yaron bai sha ba ya daɗe yana zuwa, tana ɗan daddannewa, na gane cewa mai shayarwa ce. Ɗayar kuma tana magana da ni idanta a cikin idona. Yace saboda haka na gane cewa bazawara ce.
Ɗayar kuma tana magana din ta sun koyar da kai. Amma kuna ganin in a yanzu ne zai gane kuwa? Ba zai gane ba. Wata rana Shuraih wasu wani ya ba ma wani kuɗi a ƙarƙashin a gindin wata bishiya haka suka haɗu, ya ba shi kuɗinsa ajiya zai yi tafiya. An ya je ya dawo, ya zo ya nemi kuɗinsa, ya ce shi ba ba shi kuɗi ba, ba shaida, ba rubutu. Tuburan ya ce shi ba ba shi kuɗin ba. Suka je gaban alƙali, alƙali ya fahimci dai akwai wani abu, sai ya ce to kai da kake cewa shi ka ba, wataƙila ba ma ba shi ka ba kuɗin ba, ko wataƙila ɗan rami kai a gurin bishiyar ka binne ka manta, ka koma dai ka je ka duba ƙarƙashin bishiyar nan ka ɗan yi rami ka gani, wataƙila ka aje a can, kai kuma zauna kafin ya je ya dawo. Saboda ka ya tafi can, shi kuma ya ci gaba da shari'a, yana shari'a yana kallon mutumin, yana shari'a yana kallon mutumin nan. Can da aka ɗan jima sai ce a ya aka yi mutumin nan, wannan ko mutum bai isa a ce ya dawo ba. Sai shi mutumin ya ce a bana jin yanzu ya isa ya dawo. Kaga kenan ya yarda kenan an ya san ma bishiyar da aka je aka yi. Ya ce to ba shi kuɗinsa. Akwai kuma shi kuma wani kuɗi ya bayar ajiya ga abokinsa amininsa, ya ba shi ajiyar dinari a cikin jaka, ya sa hatimi ya yi hatima yadda ko an buɗe zai gane. Da ya tafi shi ko wannan mutum ya so ya cuce shi, sai ya yaga, sai ya tsaga ta ƙasa, sai ya zare dinarin, sai ya sa dirhami. Kun san dinari na zinari ne, dirhami kuma na azurfa ne. Sai ya cika ta da dirhami, sai maida ya dane yadda ba za a gane ba tun daga hatimin yana nan. Da ya zo ya nemi kuɗinsa bayan shekaru sai ɗauka ya bashi. Ya je buɗe kawai sai ga dirhami, shi kuma ya san dinari ya bada ajiya. Ya kawo ƙara cewa gashi gashi ya bashi kuɗi, amma ya buɗa ya ga ba kuɗaɗen da ya bashi ba, da naniri ya bashi amma ya ga da rahim. Shi kuma wannan mutum ya tubure ya ce shi gashi na ga alama ne, ai ga alama bai buɗe ba, ba ga tambarin da ka sa a kai ba yana nan har yanzu, in na buɗe ai za a ga tambarin ya lalace. Shi kuma ta ƙarƙashi ya buɗe ta. Shi kenan sai ce yaushe baka kuɗin? Sai ce eh to za a yi kamar shekara 15. Shekara 15 to a ɗauko dirhamin. Ana ɗauko dirhamin bai fi shekara 2 da buga shi ba na ciki. Kaga wanda ya baka shekara 15 dirhamin ciki kuma ɗaya shekara 2, har kenan kai ka canza masa, ci to biya shi kuɗin sa mugu. To wannan ita ce firasa wadda ba sai an nemi shaidu ba, mutum shi da kansa zai gano kuma zai yarda cewa an gano shi. Lokaci yayi za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa ne daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.